Assalamu alaikum. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da za mu ci gaba da karanta muku littafin Matar Aljan, wanda Ummi Makuta ta rubuta. Sai za mu ɗora daga inda muka tsaya jiya insha Allah. Jiya mun tsaya inda malam ya zo zai ma Iman ruƙiya, inda ya sa a ɗauko hijabi. Shirin ya tafi ɗaukowa. Wani kofi ɗin hijab ya ɗauko dogo har ƙasa ya kawo, Hajiya ta jira mata a jiki. Hajiya da Alhaji suna zaune kusa da juna, yayin da dakta yana kusa da kujerarsu ya zuba wa sarautar Allah ido. Ita ko Iman tana zaune ko motsi ba ta yi illa kallon Malam Jabiru kawai da take. Daɗa matsowa ya kusa da ita, ya buɗe jakar fatar sai fiddo wani kofi na azurfa mai kyan gaske, wani farin ruwa na ga ya tsiyayo da alamun ruwan addu'a ne. Nan ya fiddo wani ƙullin magani ya zuba a cikin ruwan, sannan ya kafa bakinsa daidai kof ɗin ya fara addu'a. Sai da ya kai kusan minti 20 yana yi sannan ya fuskanci Iman ya yarfa mata a fuska. Wani uban ihu ta sa amma ko motsi ba ta yi ba. Ya sake yarfa mata a karo na biyu. Ai da sauri Dr. Shirin ya taho inda take, malam ya ɗaga masa hannu alamar ya dakata. Su Alhaji ne suka ce kar ya ƙara tashi, ya zauna laƙos yana ji kamar a cikin zuciyarsa take ihu. Nan Malam Jabir ya miƙe tsaye ya zo daidai kunnenta na dama ya fara karatu. Wani tsalle ta sa za ta miƙe tsaye, sai kuma ta zube nan akan ƙasan kafet. Idanunta a rufe suke yayin da sassan jikinta suka kama lanƙwashewa. Malam karatu yake sosai, can kuma ya ji ta yi shiru, jikinta ya saki kamar ba ta numfashi, kamar wacce aka tsikara. Nan ta miƙe zaune zumbur gami da fusge hijab ɗin da ke jikinta. Wata irin dariya ta fara wanda gidan gaba ɗaya dinga amsa kuwa mara daɗin ji. Nan ta fara magana cikin ɗaga murya kamar mai alamar maye. "Me yasa ka ƙona? Me yasa ka ƙona ni? Me na yi maka? Ko na taɓa zuwa gidanka ne? Ko na taɓa wani naka ne?" Ta faɗa tana rusa ihu. Nan malam ya ce, "Ko ɗaya, illa dai kawai so nake ka bar jikin baiwar Allah nan. Me ce maka koko saboda tsabar cuta? Ga yanda Allah ya ajiye ku amma sai kuna shiga jikin bil'adama." Wani ƙara ta sa cikin murya mai hargowa ta ce, "Ita ɗin matata ce Iman, matata ce, kuma kai baka isa ka raba mu da ita ba. Kuma tun daga ƙona ne ka sani cewa sai na rama ko ba a kanka ba." Ta maganar tana wani kuka mai gunji. Malam ce, "Yanzu za ka fita koko sai na yi kace-kace da kai?" "Ba za a fita ba, duk abin da za ka yi kai. Iman matata ce." Nan malam ya fiddo wani yalo magani wanda ɗan kaɗan ne ya zuba shi a cikin kofi. Ya kuma tsiyayo ruwan addu'an nan ya ce Hajiya da Dr. Shiram su riƙe masa ita. Da sauri Hajiya ta taso tana ƙoƙarin riƙe ta tana zamewa. Dr. Shiram riƙe yake da ƙafarta yayin da Hajiya ke riƙe da kafaɗunta. Nan Malam Jabir ya zo, da ƙyar aka buɗe bakinta ya zuba mata ruwan maganin nan. Nan take wani baƙin hayaƙi ya dinga fita daga bakinta. Ruwan addu'a ya kuma tsiyayowa ya ɗura mata a baki. Nan ya riƙe kanta da kuma babban ɗan yatsanta ya fara mata karatun ruƙiyya. Zuwa yanzu kam Imnal ya jigata sosai, ko magana ya kasa. Da sauri Khadija ta zo ta wuce ta ce, "Daddy, sai na dawo." Har tuntuɓe take garin sauri. Na Alhaji ya ɗan yi murmushi ce, "Dija kenan." Sai da aka yi awa ɗaya ana ƙona Imnal da zafafan addu'o'i sannan Imnal cikin muryar kuka ya fara magana ƙasa-ƙasa cewa, "Zan fita, zan fita, zan fita." Amma malam ko sauraron sa bai ba, sai ma wani hayaƙi da ya ɗauko sunansa Busbara wanda haɗe yake da garin ganyen magarya da wanda ya sha addu'a. Shi wannan hayaƙin na musamman ne. Nan ya kunna shi, hayaƙi kam ya fara tashi kuma yana ci gaba da addu'a. Wata ƙara Iman ta sa sannan ta atishawa har sau uku. Nan ta daɗa narkewa jikin Hajiya, wani bacci ya ɗauke ta. Dr. Shiram kam jikinsa in ban da rawa ba abin da yake gani yake kamar wahalar masa da Iman ake. Alhamdulillah in ji. Alhamdulillah, insha Allah ita da shi kuma shi kenan, malam ya faɗa yana gyara zama. Na su Alhaji da Hajiya suka fuskance suna jin ƙarin bayani. Dr. Shirim kam ya tsura wa Iman ido ganin yadda ta yi sharkaf ko motsi ba ta yi, alamun bacci mai nauyi take. Malam ya gyaran murya ya ce, "Ga wannan ruwan addu'an, kullum da safe ya zamana shine abin da za ta fara karyawa da shi."
Kenan a rana za ta sha sau uku ne, sannan kafin ya ƙare za a riƙa zuwa ana karɓan wani. Sannan ta nisanci yawan jin kiɗe-kiɗe, a rage kuma shiga wacce za ta nuna tsiraici, musamman ma a ce za a fita waje. Ta dinga zama ko da yaushe cikin tsarki, ba bi ma'ana ko da alwala ne yayin kwanciya bacci, ko da kuma ba bacci ba. Lalle in za ta kwanta bacci ta fara yin addu'an neman tsari kafin ta kwanta bacci ta. Sannan karatun Alƙur'ani ya zame mata jiki kulle yaumin, ko da ba wani mai yawa ta yi ba, za ta iya sa alama inda ta tsaya, gobe sai ta ci gaba. Haka dai ya ta ba su shawarwari. Sannan ya ce idan ta farka ta ci abinci, su kuma ba ta ruwa, addu'a, sannan ta yi sallah, insha Allah sun rabu kenan. Sosai suka yi masa godiya, ya ce zai tafi. Da sauri Hajiya ta nufi kicin ta ɗauko kayan breakfast, domin inda ya sammakon nan ya kamata ya karya kafin ya tafi. Cewa ya ba zai ci ba, da ƙyar Alhaji ya shawo kansa, sannan da kansa Alhaji ya ɗauki babban plate ɗin wanda shaƙe yake da kayan ci suka nufi falon Alhaji don karyawa. Dr. Shiram kam na kusa da ita, sai tausayinta yake ji na shiga cikin ransa. Da suka zauna suna karyawa shi da Hajiyarsa, ita kam Iman sai bacci take, hankalinta kwance. "My son, na ga ka damu sosai akan yarinya nan, ko dai?" Ita maganar tana kai cup ɗin bakinta. Ɗan murmushi ya kalli Iman da ke bacci, ya kalli Hajiya ya ce, "Mommy kenan, tunda na ganta wallahi ta kwanta min. Ni dai Mommy, don Allah in ta koma gidanmu, idan ta koma gida mun mai da ita, a yi abbanta magana please." Sai maganar yana shagwaɓa fuska. Dariya ta ce, "Lallai yaron zamani, kar ka damu, ni ma wallahi yarinyar ina son ta. Da alamu a natse take, kawai dama matsalar sheɗanun nan ne." Nan suke ta hira, yayin da malam da zai tafi, Alhaji Kabir, ya cika shi da kuɗi, amma sam ya ƙi karɓa ko asi. Sun yi da shi nan da kwana 2 a dawo a karɓi wani maganin. Har gate suka rako shi suna masa godiya gami da ɗaga masa hannu, har ya fice suka koma gida. Nan har 10 ta yi suka kai news. Har 10 ta yi suka kai news, wai ko za su ga cigiyar Iman, su dai namba su ɗau namba, amma shiru, yau ba su sa ba. Ba su ji daɗi ba kam, amma suka yanke shawara idan har dare ba su na nuno ba, gobe za su gidan rediyo aka rediyon da aka ba da sanarwa. Ɗaki suka koma Hajiya da Alhaji, yayin da dokta yana zaune jiran farkawar Iman kawai yake. Dama Hajiya tun ɗazun ta kwantar da ita akan kujera. Yana zaune ya zuba mata ido, kamar daga sama ya ga tana motsi hannu, yana motsa hannu. Ai da sauri ya isa gunta, daidai nan ta buɗe idonta kai ta sauke sa kan fuskarsa. Shi ko sai murmushi yake ji, yake kamar ya rungume ta. Wani kallo take bin sa da shi tana ƙoƙarin tashi gami da duban jikinta. "Inna lillahi," ta furta a taƙaice tana ruƙunƙume jikinta, yayin da shi kuma yake gani kamar za ta gudu. Nan ya shiga kiran Mommy. Kallon falon kawai take tana cewa a ranta, "Nan kuma a ina nake? Please ƙanwata, ki nutsu, yanzu Mommy za ta fito, kin ji?" Ya maganar yana kallon fuskar ta. Ja da baya take, shi ma yana binta a hankali yana murmushi. Sai a nan ta magana cikin muryar kuka gami da shagwaɓa, "In ka matso sai na bige ka, ni ina in ka matso sai na bige ka, ni ina na san ka ma. Wayyo jama'a, ga ɗan yankan kai." Ta sa ihu tana ƙoƙarin shiga ɗaki. Shi ko sai dariya yake, dramar tata ta burge shi. Don haka yake ya ce, "Kai, amma fa da ganin kan nan naki zai yi tsada, shi yasa tun da na ganki a hanya na san zaki kawo kuɗi sosai." Ya faɗa yana shafa kansa yana dariya ƙasa ƙasa. Dan ta sake rusa kuka, "Wayyo na shiga uku, wayyo Daddy na, ka zo ka cece ni." Sai a nan Hajiya suka fito tare da Alhaji suka fahimci zolayar da Dr. Shiram ke mata. Na Hajiya ta kai masa duka yana dariya, Alhaji ma dariyar yake, suka zube kan kujera, yayin da Hajiya ta nufi gun Iman da take durƙushe sai kuka take cikin shagwaɓa. "Amma wallahi my son, baka da kirki, maimakon ka lallaɓa ta amma shine kai da kanka za ka yi mata haka." Dariya yake yana liƙen Iman wacce ta yi tsuru-tsuru tana share 'yar ƙwalla. Da Hajiya ta kama hannunta suka zauna cikin natsuwa, Hajiya ta yi mata bayanin abin da ya same ta da yadda aka yi Shiram ya samo ta. Sosai ta yi kuka gami da tuno iyayenta, godiya ta musu sosai, har ƙasa ta durƙusa tana godiya, domin ba don su ba da ba ta san yadda rayuwarta za ta yi ba. Hajiya ta kamo ta gami da rungume ta. Dr. Shiram ko sai gwalo yake mata yana cewa a hanzarta ɗauko wuƙar nan, shi fa sauri yake. Cikin kunya ta kalle shi ta sunkuyar da kai tana wasa da yatsun hannunta.
Na Hajiya ta kamo hannunta suka nufi ɗakin Khadija domin ta kintsa ta kuma yi sallah ta karya. Sai da suka je dab da ƙofar ɗakin ta jiyo tana yi wa Shiram wani kallo mai ɗaukar hankali tana murmushi. Ji kamar ya bi su dan gaba ɗaya ta tafi da imaninsa. Alhaji na kallon su kawai yana murmushi, ya ci gaba da karanta jarida abinsa. Ko da suka shiga ɗakin, sabon brush da wani soso mai laushi Hajiya ta bawa Iman, ta ce ta shiga toilet ta yi wanka. Godiya ta mata tana ɗan jin kunya. "Ki saki jikinki Iman, nan ma kamar gidanku ne kin ji," ta magana tana ɗan murmushi. Nan ta fita ta bar Iman wacce sai kallon ɗakin take tana yaba tsaruwarsa. Na ta shiga toilet, sai ƙamshi yake na sabulai kala-kala da mayukan wanke kai masu tsadar gaske. Sai da ta fara brush har sau uku. Sannan ta fara wanka, saɓi biyar ta yi wa jikinta kamar mai shirin canza fata, sannan ta ɗauro alwala ta fito don gabatar da sallah. Dr. Shirin tuni ya tashi daga falon domin Dr. David ya kira shi kan cewa kayan hospital ɗin da ya bada oda sun kammala. Toilet ya shiga shi ma ya fara wanke wanka jefi-jefi yana ɗan murmushi don tunowa da dramar da suka yi ɗazu da Iman. Da sallama Hajiya ta shigo hannunta ɗauke da ƙaton plate. "A ki ce har kin shirya, in ce ko kin yi sallah?" ta faɗa fuskar ta ɗauke da murmushi. Cikin jin kunya ta sunkuyar da kai gami da cewa, "Eh Mommy." Sosai ta ji daɗin kiran sunan da ta yi mata na Mommy. "To ga breakfast nan, maza ki ci kin ji." "Na gode Mommy sosai da alkhairin ku," ta faɗa tana share ƙwalla. Murmushi Hajiya ta ce, "In kin gama ki same ni a falo." Ta ce to. Saukowa ta ta fara ci tana yaba karamci irin na mutanen nan. Nan ta yi dariya mara sauti da ta tuno abin da wancan beauty ɗin ya yi mata ɗazun, dan sunan da ta sa mai kenan a zuciyarta don ya haɗu ta ko'ina. Sun yi shiru kamar ba mai rai a ɗakin, sai numfashinsu kawai da ke fita. Alhaji Iman ya rame sosai, ita kanta Hajjiyar haka. "Alhaji, ko gun wani malamin za mu koma? Na ji al'amarin ya tsawaita sosai." "Haba Hajiya, kar ki ce haka mana, kin san lamarin addu'a komai yana tafiya ne a sannu. Wasu sukan cewa sun yi addu'a har sun gaji, wanda ba ƙaramin kuskure ba ne wannan. Tunda muna yi, shi ma kuma da yaransa suna yi, in Allah ya yarda muna zaune za mu ji sanarwar ganinta, don haka mu daɗa haƙuri. Hakika kin damu da lamarin ‘yata kamar ke kika haife ta. Ba abin da zan ce miki sai godiya, kuma da fatan za ki ƙara za ki haƙura akan abin da na yi miki a baya. A lokacin gani nake kamar takura wa ɗiyata kike, ashe sai ta mata hanya madaidaiciya kike. Don Allah ki haƙuri," ya faɗa yana goge ƙwalla. "Don Allah ka daina faɗar haka. Komai ya wuce ai, na gode," ya faɗa cikin murya mai ban tausayi. Bayan ta gama breakfast ta fito zaune ta gansu dukkaninsu. Nan ta kuma gaida su, suka amsa cike da kulawa. Magana za ta kenan. Aiko ta hango shi yana saukowa downstairs, wani murmushi ya sakar mata, ta yi saurin ɗauke kai tana jin faɗuwar gaba. Sanye take da doguwar riga baƙa mai ratsin fari, sai ƙaramin mayafi da ta sa ta yi fakin ɗin gashin ta. Simple makeup ta yi, fuskar nan ta yi kyau. Ainun mamaki take taya Hajiya take da kayan 'yan mata a ɗakin ta bayan bata ga ko budurwa ɗaya a gidan ba. Bata gama tunani ba ta ji dakta ya ce mata, "Morning my ƙanwa." Da sauri ta juyo ta ce, "Morning," tana ɗan rufe fuska. Murmushi yayi ya ce, "Ya kika kwana?" "Lafiya lau, na gode," ta faɗa tana sunkuyar da kai ƙasa. Alhaji Kabir ya gyara murya ya ce, "To alhamdulillahi, Allah shine abin godiya. Iman, ina fata za ki gane gidanku tunda har Allah ya sa kin samu lafiya kuma kin dawo cikin hankalinki. Za mu so mu je inda kika fito da kuma wane ne mahaifinki." Ya maganar yana kallon ta. Ɗago kai ce tana kallon su. Nan suka kuma haɗa ido da dakta, ya ɗaga mata gira yana murmushi. Wasa take da zoben hannunta, sannan ta fara da cewa, "Sunan mahaifina Alhaji Imam Ɗan Kwangila, sunan umma ta Khadija, wanda Allah ya yi wa rasuwa tun ina shekara 11. Muna zaune a garin Abuja, GRA Phase 2. Bayan rasuwar umma na, abba na ya auri wata mace mai kirki, ta riƙe ni kamar ita ta haife ni. Wannan shine takaitaccen tarihi na." Kallon ta suka yi gaba ɗaya don so suke su ji ta yanda aka yi ta haɗu da matsalar shaiɗanu, amma sun yi mata shiru dai kawai. Kuma menene, Allah ya tsare gaba. Alhaji ya ce, "Alhamdulillah, tunda muna gari ɗaya ma tsakaninmu da ku ba ma wani nisa ba ne sosai, don haka Dai mai Allah ya yarda, idan dai mai Allah ya kai mu, za mu raka ki gida lokacin autar mu ta dawo gida, ta dawo daga school. To na gode Abba, ta faɗa kanta a sunkuye. Sai a sannan ta gano cewa ashe akwai budurwa a gidan, shi yasa take ganin kayan ƙyale-ƙyale na 'yan mata. Wani ɗan tari Shiram ya ƙaƙaro wanda da hujja kasan aka ƙaƙaro shi akai don ya samu damar ƙara haɗa ido da ita. Cikin sa'a kuwa suka haɗa ido, ya sakar mata wani murmushi wanda ta yi saurin sunkuyar da kai. Oh, shi kuma wannan murmushi baya yi masa wuya, ta faɗa a zuciyarta. Nan ta tashi ya bi ta da ido kamar mai son yin magana. Sai ƙarfe 2 Khadija ta dawo. A ɗarare ta shigo, sai kalle-kalle take, bata ga kowa a falon ba. Nan ta fara shawara ko ta shiga ɗakin ta. Ta ce no, sama ta haura. A kwance ta same shi shiru yana danna waya. Da sallama ta shiga, ya ɗago yana kallon ta. "Sannu yayana," ta ce tana ƙoƙarin aje bag ɗinta. "Yauwa, sannu matsoraciya. Kamar ka san dama tambayar ka zan yi, tana ina?" Nan yayi dariya kaɗan ya ce, "Mu je na raka ki, ta ji sauƙi yanzu." "Da gaske kake yayana? Ni fa tsoro nake ji. Zaki wuce koko ne zama na?" ya faɗa yana ƙoƙarin zama. "A'a, mu je." To nan suka sauko don tafiya ɗakin ta. Ko da suka shiga, a zaune suka same ta ƙasan kafet tana karatun Alkur'ani mai girma. Sallamar su ce ta sa ta ɗago cikin sakin fuska ta amsa musu. Khadija ta ƙarasa kusa da ita tana murmushi ta ce, "Antinmu, ina Antinmu, ina wuni?" Ita ma da murmushi ta amsa, ta riƙe mata hannu ta ce, "Lafiya lau, mai sunan Umma na. Ashe school kika je?" "Eh wallahi, yanzu aka taso mu. Ina ta sauri na zo na ganki, ko kin farka?" Ɗan murmushi ta yi ta ce, "Eh, tun ɗazu. Na gode fa." Lakin jiki antina, me aka yi kuma na godiya? Ga yayana nan ya taya ki fira, ni zan shiga wanka. Ok, a fito lafiya. Sai yanzu ya saki hannayensa da ya haɗa su a ƙirjinsa. Tun ɗazun ya zo ya zauna kusa da chair da ke fuskantar ta. Kanta na sunkuye tana wasa da hijab ɗin da ke maƙale a jikinta. Ya yi murmushi ya ce, "Hala ƙanwar tawa Fulani ce, irin wannan kunya haka ya kamata a ce an rage, domin kuwa tana yin yawa." Murmushi ta yi bata ce komai ba. Sannan ya kira sunan ta har sau uku, ta ɗago kai suka haɗa ido. "Iman, wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki, dan Allah ki taimaka min kar na rasa ki, please, ina son ki." Da sauri ta ɗago kai, idon sana kanta, ta yi saurin kau da kai gefe. "Me kika ce? Kin amince?" Fuska ta rufe ta tashi tana ƙoƙarin fita don ita kunyarsa take ji sosai. Dariya yayi, ya riga ta hanyar fita, ya riƙe ƙofar ya ce, "Ni ya kamata na fice na baki guri. Amma na gano ko ma menene, don haka ina miƙa godiya mara adadi, my princess." Ƙofar ya ja yana jin nishaɗi har ransa. Tare suka fita da Alhaji don duba gurin aikinsu. Kada Khadija ta fito daga wanka ta yi sallah, tare suka shiga kicin domin ɗora girkin rana. Kamar wadda suka daɗe da juna haka suke, haka suka saba kuma suke ta hira har da dariya. Hajiya na daga falo tana jin su ta ce, "Oh, haɗin Allah kenan, ba yanda bai iya ba." Khadija ce ta dubi Iman ta ce, "Anti na sake haɗa jini da mu." Ta maganar tana kallon yanayinta. Iman na ƙoƙarin haɗa fruit salad. Ta murmushi ta ce, "Me zai hana? Wallahi kun dace da yayana, ni gani nake kusan kamar ku ɗaya. Kusan kamar ku ɗaya. Har yanayin murmushin ku dama hancin ku." Ta yi maganar ta da ma hancin ku. Ta yi magana tana ɗan murmushi. "Kai mai sunan Umma, ban da sharri, har hanci kuma, ai nasa ya fi nawa." "A ke dai kika ga haka, ni kam zan fi kowa murna idan hakan ta faru." Duk sun hallara a dining area suna cin abinci, yayin da Dr. Shirem sai wani jifan da yake da wani murmushi. Ita kam ta kasa sakewa ta ci komai saboda kunya. Mahaifan na lura da su, yayin da Khadija sai murmushi take. Don haka Alhaji ya ce, "Dokta, sai ai sai ka koma ɗaki ka ci naka, ko na ga kamar kallon yayi yawa." Haka ya faɗa yana murmushi. "Oh doctor," ya faɗa a hankali ya ce, "Ashe suna kallo na.
Ashe sun ji, don haka suka sa dariya. Iman ko ta kasa ɗagowa su haɗa ido. Sai da ta sha ruwa addu'ar ta sannan suka fara shiri. Ƙarfe 5 daidai suka shirya don tafiya gidan su Iman. Dokta na sama an yi shigar ɗanyen wani farin boyel, sai ɗaukan ido yake, hatta shoe ɗin da hularsa da agogo duk farare ne wanda suka haɗa haske, wanda suka daɗa haska fatar farar fatarsa. Lamir kuwa kamar wanda aka tsikara na ga yayi zumbur ya fara haɗa kaya domin ya gaji da zaman da yake, don ba kula yake da abin da aka sa shi ba na kula da harkokin mahaifin nasa. Iman ta yi kyau sosai, duk atamfa suka sa ita da Khadija. Ko da suka fito nan suka ga dakta a jikin mota ya riga kowa fitowa, sai zuba ƙamshi yake. Alhaji suka dubi juna da Hajiya suka yi murmushi. Ita kam sai ta rasa inda za ta sa kanta domin sosai ya yi mata kyau. Ainun wata farar mota ya shiga ya ce Iman ta shigo gaba, Khadija ta zauna a baya. Da sauri Khadija ta buɗe baya tana dariya. Kallon ta Iman ta yi ta ce, "Haka zaki mun ko?" "Eh, hakan shi ya fi daidai ai," ta faɗa tana dariya. A hankali ta shiga, ya dube ta ya sakar mata murmushi. Alhaji da Hajiya suna cikin wata baƙar mota suna kallon su. "Alhaji, ya kaga haɗin nan?" Hajiya ta faɗa tana ƙoƙarin rufe motar. Komai yayi kuma yaran sun dace. Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amin, ta ce, sannan duk suka ja motar suka fice daga gidan. A galabaice farka daga nauyin baccin da yake nan ya ga jikinsa duk a ƙone, ya kurma wani uban ihu wanda ya haddasa fara rugujewar kogon. Sosai ya sha wuya don ya fara tunanin ko zai koma gare ta, amma in ya tuno da irin wuyar da ya sha sai ya tsorata. Cikin rabin awa suka ƙarasa gidan Baba. Mai gadi na zaune yana asuwaki ya ga motoci biyu suna hon. Da sauri ya taso don buɗe ƙofa, hankalinsa na ƙoƙarin ganin ko su waye. Sai da suka yi fakin nan ya ga baƙuwar fuska ta fito, sai kuma Iman da ta biyo baya. Ai da sauri ya isa gunsu yana musu gaisuwa ta musamman. Don a kwanakin nan ya sha mafarki da Iman tana cikin kwanciyar hankali. Iman nan ta gaida shi cikin sakin fuska, gaba ya wuce duk suna biye da shi. Duk na baya ya tsaya shi ala dole sai wai sai Iman ta zo sun jera. Baya ta dawo ta tako har gabansa tana murmushi ta ce, "Mu je ko?" Murmushin mata ya ce, "Na zata aikin manta da ni." Ya maganar yana rufe mota, nan suka jera har ciki. Bari mu tsaya a nan, sai Allah ya kai mu lokaci na gaba sai mu ɗora inda muka tsaya insha Allah. Bisalam.